Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na uku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Uba, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda direba ɗin Alhaji Madu ya ce, "Oga ya ce in ɗauko ki, yana son ganin ki." Kamar kar ta je, sai kuma ta zaga ta shiga ta ce, "Mu je in ce. Lafiya yake turo ka kullum? Na ga dai jiki nawa ne, sai na so zan ba da." Shi da direba bai ce komai ba, sai tuƙi da yake yi don zuwa guest house ɗin mai gidan nashi. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bayan sun shiga cikin guest house ɗin, direba ya faka motar, fita ta yi ta shiga falon gidan. A nan ta ga Alhaji Madu wanda ya zauna ya saki tumbi yana waya. Ganin Bariki ta shigo ya sa ya saki murmushi tare da kashe wayan da yake yi. Ya tashi ya nufe ta yana dariya, rungume ta yana faɗin, "Ganin ki sai an yanke tiket. Wai mai yasa kike guduna ne? Haba Bariki, ke fa kin san duk namijin da ya ɗanɗani zumar ki ba zai so ya bar ki ba." Dan ɓata fuska ta yi tare da faɗin, "Haka ne, don na saba jin haka. To amma bari ka ji, ni fa gaskiya ka je ka gyara gaban ka." Dan shiru yayi, can ya matsa kusa da ita ya ce, "Haba Bariki, ni yanzu gyaran mai zan yi? Na san ayaba ta karama ce, ni da kaina na sani. To duk gyaran da zan yi ai ba zan kara mata tsawo ba da tsawo da girma ba yanda zai shiga cikin HQ ɗinki can ciki ba." Yana magana ne yana kallon ta. "Yanzu na sa a nemo ki ne dan ina son zani London, kuma tare da ke nake so mu je. Idan muka je can sai in sai miki ayabar roba, kin ga idan na hauki na gama sai ki kara da ita." Dariya ta yi ta ce, "Haka ne." Cikin jin daɗi ta yarda ya sa ya ce, "Ya ne, mu je daga ciki?" Ta ce, "Cikin ina? Wallahi jiya an ci ni, na ci yau babu mai ci na." Dan ɓata fuska yi tare da faɗin, "Sai yasa kike gudu na? Haba Bariki, mai yasa kike bin kowa ne? Ki zo ki zauna da ni, ko mai kike so zan baki." Ta ce, "Ka san jiki da jini, ba zan iya zama da kai ɗaya ba, da kai ɗaya kake hawa na ba, dan na faɗa maka matsalata da kai. Ni damuwata ba kuɗi ba ne kawai, a'a, ina buƙatar ayabar da nake so. Sannan ta ya zan samu mijin da zan aura in ban bi wasu ba?" Ya ce, "Kamanya?" Ta ce, "Ko kai inda ayabar ka ta min da na aure ka. Babu ruwana da kyau ko tsufan namiji, in dai ayabarsa tana aiki sannan jijiyarta tana harbawa yadda nake so, zan aure sa." Alhaji Madu ya ce, "Bariki?" Ta ce, "Shi na fito." Ya ce, "Mu je mana ki ban, kin san ni fa ba wani daɗewa nake yi ba." Ta ce, "Na ce maka babu mai ci na yanzu." Haƙuri ya ta bata akan ta yarda har da tsugunna mata a ƙasa, da ƙyar ta yarda ta fara cire kayan jikinta. Jan ta yi suka yi bedroom, suna shiga ya fara murza mata nononta. Bai yi ko minti 2 ba ya sa yar ƙarama banarar sa cikin HQ ɗinta. Ido ta lumshe domin wannan abin na Alhaji Madu haushi yake bata. Kwata-kwata baya wasa, sai dai ya sa ayaba kawai, bai san yayi romancing mace ba. Tana cikin tunani ta ji yana faɗin, "Shafa min nono na, zan kawo, shafa min nono na." Hannu ta sa ta fara shafa mai nono. Lokaci ɗaya ya kankame ta yana, "Wayyo wayyo daɗi daɗi, wayyo daɗi." Sakin ta yayi alaman ya kawo yayi releasing. Janyo ta yayi jikinsa yana mai jin kamshin jikinta. Ita kam gaba ɗaya ya jagula mata lissafi, gashi ya janyo mata sha'awa, shi yayi releasing ita kuma ko oho. Cire hannun shi ta yi daga jikinta, ta tashi ta sauka a ƙasa tare da jefar da filo, ta sa kanta a kai tare da nannaɗe ƙaramin gyalenta ta yi kamar shape ɗin ayaba da shi. Ta ajiye daidai saitin HQ ɗinta ta wajen pin ɗinta, wato ɗan tsaka. Fara goga ɗan tsakanta ta yi a wajen tana nishi, ta ɗauki lokaci mai tsawo tana haka kafin ta matsa filo ɗin sosai ta saki wani irin nishi, zufa ya jiƙa mata jiki duk da kuwa akwai AC. Bacci ne ya ɗauke ta a wajen. Alhaji Madu duk yana kallon ta, ya rasa mai yasa yake son yarinyar da yawa wanda ya yi jika da ita. Murmushi yayi sannan ya tashi wanka ya fita dan yana da meeting. Rufe ta yayi a gidan dan kar ta gudu in ta tashi, dan yana son magana da ita, kuma ya san in ta gudu kafin ya ganta aiki ne. Ita bata ma san yana yi ba dan ta yi nisa cikin baccinta. Yarima Aliyu ne cikin shiri domin tafiya Katsina. Wajen mahaifin shi ya nufa inda ya samu mom ɗin shi a wajen. Zama ya yi tare da gaida su cikin girmamawa. Amsawa suka yi cikin sakin fuska. Mai martaba ya ce, "Har an shirya?" Ya ce, "Eh Abba, yanzu nake son tafiya." Mai martaba ya ta saka mishi albarka tare da fatan alkhairi. Haka ita ma mom ɗin shi ta yi mishi addu'a. Sannan ya tashi ya fita inda motoci har biyar ke jiran shi.
Fada suka buɗe mai mota ya shiga, sannan suka rufe hanya suka kama motoci har biyar, domin in dai zai fita to dole da fadawa ne. Tafiya suke suna sharara gudu, wajen ƙarfe 2 suka isa Katsina, inda aka tarbe su cikin mutunci da girmamawa. Wani haɗaɗɗen falo aka sauke Yarima Aliyu, inda cikin mintuna kaɗan aka cika mishi gaba da kayan abinci da na ciye-ciye. Ko kallon abincin bai yi ba domin ba ta su yake ba. Ɗan tsaki ya yi tare da faɗin, in ta ƙara minti 1 bata fito ba zan tafi. Yana cikin wannan tunanin sai ga Gimbiya Zinatu ita da kuyanginta. Zama ta yi akan kujerar da ke kallon nashi. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai. Cikin murya mai zaƙi ta ce, "Barka da zuwa masarautar Katsina." Kai ya ɗaga alaman yawwa. Mamaki abin ya bata domin yadda take ji da kanta har ta mishi magana, amma maimakon amsa sai ya ɗaga mata kai. Daurewa ta yi ta kuma faɗin, "Bismillah, na ga baka ci komai ba." Ya ce, "Na gode, ba shi ya kawo ni ba, ina son in yi miki magana wanda wannan ne karo na farko da zan nemi alfarma wajen wata." Kallon shi take ta yi wanda tun da ta gan shi ta ji ta kamu. Ya ce, Na zo nan ne bisa tursasawan mahaifina, ba da son raina na zo ba. Ina so ki ce ban miki ba." Tashi ta yi tsaye cikin hawaye ta ce, "Kalle ni." Ta fara juya ta ce, "Miye ban da shi da zaka ce haka? Mai na rasa? Ina da nasaba, asali, takama, iko, ina da kyau, miye ban da shi?" Ya ce, "Kunya baki da ita. Ina son mace mai kunya, mai ɓoye jikinta, man son mace mai nuna tsiraicinta." Kallon kanta ta yi ta ga meye illar kayan da ta sa. Doguwar riga ce ta sa alkyabba a kai, amma alkyabban ya buɗe ana ganin kayan jikinta wanda ɗinkin ya matse ta sosai har ana ganin nononta. Tashi ya yi tare da faɗin, "Zan koma." Kiran sunan shi ta yi da faɗin, "Yarima, alfarmarka bata amsu ba domin kamin." Murmushi ya yi tare da faɗin, "In kin shirya zaman haƙuri da takaici, bismillah." Yana faɗin haka ya fice. Direct wajen Sarkin Katsina aka kai shi suka gaisa, sannan suka kamo hanya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Yarima Aliyu ya haɗu da Gimbiya Zinatu, amma ya ce ba ta yi masa ba. Ko ya za ta kaya? Ku biyo mu ji yadda za ta kasance.